Na ce dan biɗa ne kaza, don Allah ya za a kare. Yanzu akalla a ce kawai wanda na samu a gidan da surikata da matata na samu, gaba muka yi ko baya muka yi? Eh, ya jama'a, ka je za ka auri 'yar mutane ka riƙa kafa musu dokoki, kai ka haife ta, kai sunnar taka ta yi nisa ne ma in dai banda neman saɓani. Eh, akwai ɗaura auren da muka kai la'asar ba ɗaura auren ba, tun daga azahar har la'asar. Abokinmu ne ango, ana fama da shi a bada kuɗin malamai ya ƙi badawa, sannan da kuɗin malamai da kuɗin kaka yana kuka an ƙwace mar mata. Dattijo ya ƙi dace in dai shi ya haifi uban, to in ya isa ya ɗaura auren sai an sallame shi. Shi kuma yayi tsaye ya ce ba zai bada kokawa domin biɗa ne, shi ba yadda za a yi biɗa ta shiga aurensa. Ka ji fa, ka san matashi da zafin kai. Allah ya taimake mu, akwai malamin mu kusan shekararsa 25 zuwa da 7 a Saudiya, a can ya karatu, ya daɗe, ɗaya ne daga cikin manyan ɗaliban Albani. Wannan bawan Allah yana zaune ce, wai me ake ciki har yanzu? Galiban kai ɗalibi ne baya maka Hausa saboda bakinsa ga ya ma dai koma Balarabe. Ce me ke faruwa? Aka ce kaji kaji, wane ne an ce ba da kuɗin malamai, tsoho ga ya ce an ce a bashi wani abu a ɗaura aure. Sai ce ta'ala ila huna Abubakar, ya ce ati shaka ma yurid, nahnu aslan fil biɗa. Zaman nan da muke biɗa ne, ina fata gane, nahnu aslan fil biɗa. Don haka ba magana sunna muke a nan ba, mu ne muke so mu koyi sunna sai mu ɗabbaka sunna fil mustaqbal, shi ma inda ƙarfin mu ya kai. Yanzu idan kai ahlus sunna ne, mu ga an zo auren ɗiyarka kayi irin auren ɗiyar manzon Allah, to nan ne muke gane ahlus sunna. Amma ka zo auren ɗiyar wani bai fahimci abin da ka fahimta ba, ka nuna zafin kai, kana zafin kai, sai ka ce ɗiyarka wai yadda kake so za a yi. Wallahi jama'a, ɗaura aure aka yi a masallaci ne a unguwarmu, musamman ban je juma'a ba. Yarinyar mahaifinta ya rasu, ko yayata ni ne na aurar da ita, ita ma wannan ni aka wakilta, ni ne mai aurarwa. Wanda zai aura ina kyauta zaton ya fi ƙarfi ɓangaren ɗariƙa, sai ya shugabantar da ɗaya daga cikin malaman ɗariƙa a matsayin mai ɗaura masa aure. Da aka zo aka kawo sadaki da komi da komi, hatta sai da suka yi mana salatul fati. Kuna ganewa? Duka ba mu ce komi ba, don bakin mu ne muka kira su masallacin ma ɗaura aure. Mu ɗauki auren ma mu kai shi masallacin izala, ai shi ma sai idan muna da ta cewa, dan da ba zai yiwu ba. Abin da zai ba mu mamaki, limamin da ya huɗu ba ɗaya ne daga cikin limamanmu na izala masu zafi. Waɗannan masu ɗaura aure guda biyu aka yi, ɗaya ya ciro 3,000 ne ko 2,000 ya aje, ɗaya ya ƙirga 5,000 'yan miƙaƙƙun kuɗi ya aje. Kuɗin wa? Kuɗin malamai ko? Limamin izala ya kalmashe kuɗi sa aljihunsa. Ina izala take? Eh? Kalmashe kuɗi isa aljihunsa. Yanzu don Allah idan muka ce ma waɗannan mutanen kuɗin malamai ba kyau, shin za su saurare mu? Ai kaga aiki a aikace ya nuna mahimmancin kuɗin malamai, ba a bari ko addu'a a gama ake kalmashe su a sa ina a aljihu. Wanda ya je gida, tunda an ce udu ila sabili rabbika bil hikmati, sai ɗaya daga cikin malamai ya sa mai gida don ya nuna masa hakan ba daidai bane. Wallahi da faɗa suka watse, babu daɗin faɗi. Ko da 10,000 ce, mai 10,000 shi kuna fahimta jama'a? In zan kawo mana wannan misalin suna da yawa. Ni na ɗaura aure, ana bin ango sauran sadaki 5,000, ni ne na jagoranci, ya ce ga 5,000 kuɗin malamai, kuma a cikin mun ji an ce ana bin shi 5,000. To masallacin na izala ne ko mu ke ɗaura auren? Sai na ce to wannan 5,000 tunda ba a biyan kuɗin malamai, abin da yake wajibi, ko da ana biyan kuɗin malamai dai ba wajibi bane. Don haka 5,000 ɗin nan za a cika sadaki da ake bi bashi, don haka an cika mai sadaki, jama'a ku shaida ba bashi. Malam, zagin da na sha wajen malaman mu na izala ba kaɗan bane. Wani ma abin da ya kace to yana daga cikin masifar zamani a ce shugabanci ya koma hannun yara.